Alhamdulillah jama'a, ku sa Jamhuriyar Musulunci cikin addu'a saboda sun tayar kwalayensu. Idan na ce kwalaye, ina nufin duk jiragen da suke ji da su. Ƙasar mamaya da haɗin gwiwar NATO sun tayar da jirage har ƙwaya 60 da wani abu, sun kori sun nufi Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. Amma na tabbatar da cewa babu abin da za su iya yi saboda Jamhuriyar Musulunci ta shirya makaman da za ta sauko da su a cikin daren nan. Saboda haka duk da haka ku sa ta a cikin addu'a saboda sun tabbatar da cewa fa ta yi musu ɓanna. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar musu da cewa in har ba su daina tsakalar ta ba, ba su daina tura mata wa'annan kwalayen jiragen ba da sauran makamai ba, to ba za ta daina ragargaza musu ƙasar su ba. To a yanzu ma dai haka ku shirya jerin ƙirga jiragen da za a barar da su a cikin daren nan. A yanzu dai sama da jirgi kusan 75 aka tura musu domin su je su kai hari Jamhuriyar Musulunci, amma suna nan suna ta ƙoƙarin karewa. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu.
To fa, da zafi zafin da kusan abin da mutane da yawa ke gudu ya faru. Domin yanzu da nake muku magana, ƙasar America ta shiga wa ƙasar Israel yaƙi, kuma ba iyaka nan suka tsaya ba, sun ƙwace sararin samaniyar ƙasar Iran baki ɗaya. Kalmar ganin Donald Trump ya buƙaci ƙasar Iran da su surrender baki ɗaya. Sannan kuma ya ƙara da cewa fa a halin yanzu fa mun ƙwace sararin samaniyar ƙasar Iran baki ɗaya. A inda yake cewa ya sanar cewa ƙasar Iran fa suna da makaman yaƙi da kuma kayan na'urar zamani, amma duk abin da suke da shi fa bai kai kwatankwacin rabin rabin na ƙasar America ba. Ya ce, "Nobody does it better than the good USA." Ya ƙara da cewa fa mun san takamaiman inda shugaban ƙasar Iran yake ɓoye a halin yanzu. Ya ce ba kashe shi zami ba, ko kuma in ce a'a, lokacin kashe shin bai yi ba har yanzu. Kawai mu ba masu a dinga harbawa fararen hula bom, fararen hular ƙasar Israel ko kuma sojojin America, domin haƙurin mu ya zo nan. Ya gama wannan furucin fa ya buƙaci duk wani ɗan America da ya maza zai fice da ƙasar Iran. Sannan kuma maganin su tabbatar da cewa fa yana bin bayan Israel tunda bai kushe abin da Israel take ko so ɗaya ba. Idan ba ku manta ba, ranar Lahadi ya kamata a zama tattauna tsakanin ƙasar America da ƙasar Iran fa akan ganin yadda za a hana Iran haɗa makaman nukiliya. To kwam sai ƙasar Israel ta harba mamai fa ya je ya ƙona wajen da ake haɗa nukiliya a ƙasar Iran. Wani ƙasashe da sun suka ce fa wannan abin da ƙasar Israel ta yi ba daidai ba ne ba. Har wasu suke tunanin da cewa anya ƙasar Israel ba shugabannin America ba ne suka tura ta jefa wannan bam ɗin. In ka haɗa wancan tunanin da mutane suke na cewa da sa hannun ƙasar America da kuma bayanan da Donald Trump ya posting ɗazu a pejin shi na Twitter, da sa hannun Donald Trump aka yi abin da aka yi a Iran. Kuma sannan bugu da ƙari, ƙasar Iran ta harba bam Israel, Israel ta harba Iran bam. Ya fito yana cewa ƙasar Israel ba ta yi daidai ba, amma ya ce ƙasar Iran ba ta yi daidai ba. Amma dai ba addu'a nan shine Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.